To alhamdulillah jama'a, wa'annan su ne jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta kera kuma ta nuna rumbun makamansu. Wannan jiragen, Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa suna ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar American take ji da su, take amfani da su wajen kutsowa ƙasarsu, wanda take harbe su a kwanakin ba, take saukar da su, take harba saura. To a cikin jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta tara marasa matuƙa, musamman FQ9 ko da sauran jiragen ƙasar mamaya wanda suke sintiri a sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci na kai hari ko kuma satar bayanai, wanda ta ci gaba da sauke su a kwanakin baya. To a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce ta gyara musu fasali, sannan kuma ta kera dubbannan irinsu wanda suka fi na ƙasar American ƙarfi da gudu da kuma control da kuma fasaha ta zamani, wanda ta ce yaƙi na gaba ba za ta yi amfani da Shahid ba, wato Shahid ya samu magaji. Wannan jiragen ƙasar American ɗin, wato FQ9 da sauran jirage na ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta dinga harbo su lokacin da ake yaƙi da kuma lokacin da ba a yaƙi, wanda ita da kanta Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta canja su. Bayan ta canja su, sannan kuma za ta ƙera su, za ta ƙara musu fasaha, za ta yi amfani da su yaƙi na gaba. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta gama komai da komai, ta gama komai da komai, ta kama jiragen, ta kunce su, ta kalli duk tsarin da suke da tsarin fasaha da yadda ake kera su, da yadda kuma suke da control, yadda ƙasashe suke control. Amma yanzu Jamhuriyar Musulunci ta canza tsarinsa. Bayan ta canza tsarinsa kuma, sannan ta ƙirƙiri dubbannan irinsu, dubunnan irinsu, sannan kuma ta ce za ta ci gaba da tara su, sannan kuma yaƙi na gaba za ta yi amfani da su, wanda waɗanda suka ƙera su sai sun yi da na sanin har ba su sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma ɓannar da za ta yi musu, sai sun yi da na sanin barin ma yadda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirrin jirgin, har ta kwashe bayanan sirrin, kuma sannan ta ƙara da nata, sannan kuma ta ƙirƙiri dubunnan irinsa. Wannan ramin ƙasan da kuke gani rami ne na wa'annan jiragen gabaki ɗaya, wanda yanzu haka an fara testing ɗinsu. Yanzu kawai wata dama ake jira, ƙasar America ta yi ganganci ko ƙawayenta ko kuma wasu ƙasashe wanda sun ce za su jarraba aiki da shi, sannan kuma sun tabbatar da cewa wannan jirgin zai iya fin Shahid ɓanna. Kun san ko jirgin da zai fi Shahid ɓanna a zamanin yanzu? Shahid fa, Shahid fa, wanda ya tarwatsa ƙasar America, ya tarwatsa duk wani buri da ƙasar America take da shi a Middle East, yake tadawa munafukan ƙasashen musulmai asiri, wanda karansa kadai yana iya hana ka bacci ko kuma ya sa ka zawayi. Idan ƙarya nake, ku je ku tambaye sauran ƙasashen, karan kadai yana sa su jawayi shiga bayan gida da gudu. To yau Jamhuriyar Musulunci ta ce wanda ta kwata a hannunsu, wanda ta ci shi da yaƙi, ta ci ganimarsa, yau ta canja masa fasali, ta ƙara masa fasahohi, ta ƙara ƙirƙirar kalan nasin, ta ce wannan karan da kayanku za a yaƙe ku. Kuma sannan tana nan tana ci gaba da girke su da kuma ci gaba da ƙera su. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a
Shugaban Amurka mai abun mamaki, wato shugaba Trump na Amurka, bayan ba da sanarwar cewa an kwashe duk wani nakiya mai fashewa a ruwan mashigan Hormuz, saboda haka yanzu kowane jirgi zai iya wucewa ba tare da matsala ba, ya ba ma jirage izinin wucewa, mai Strait of Hormuz kenan. Kuma ya gargaɗi ƙasar Iran da kada ta sake ta ƙara sa wasu bama-bamai a ruwa, don duk jirgin da aka kama zai sa za a tarwatsa shi. Kwatsam ya fasa a Truth Social kafarsa da duk wasu handle ɗin shi da sanarwa a fadan shugaban ƙasar Amurka na White House. Kwatsam sai ga labari rundunar sojan ruwan ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar cewa jami'anta da na'urorinta sun gano akwai sama da bama-bamai na ruwa da ake ce ma mines sama da guda 100 a wani gefen ruwa, wani gefen ruwa a nan mashigan Hormuz, ba wai gaba ɗaya ba, a wani gefe, wanda take gargaɗan masu wucewa da wanda yake ƙoƙarin wucewa da su kiyaye kar masu bi kwata-kwata. Kun ga ya bambanta da maganar shugaba Trump na farko, kuma ya ce hukumomin tsaron Amurka suka gaya mai. To wasu hukumomin tsaron na Amurka ciki wanne? Yana daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka su faɗi magana daban, an jima ya faɗi magana daban, wanda tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton ta fito ta yi fata-fata da shugaba Trump ɗin na Amurka, kuma ta faɗi irin yanayin yadda ƙasar Iran take da irin yadda shugabanninta suke, mutane ne masu wahala, amma shi bai gane ba, kawai ya je ya afka yaƙi. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump akan maganganu kala-kala da jami'an gwamnatinsa akan batun tattalin arziki da takunkumi kuma da aka samu Iran?
Abubuwa na
Jaridan Wall Street Journal, wata babban jarida a duniya, ta bankaɗo wani bayani wanda ba zai ma shugaban Amurka daɗi ba da jami'an gwamnatin Amurka. Wato Wall Street Journal ta ruwaito cewa an ja kunnen shugaban Amurka ƙwarai da gaske akan abubuwa da jaridan ta ce guda huɗu wanda an tattauna a kansu, an tattauna, an yi magana, wanda shugaba Trump ya ƙi ji ko ya ƙi sauraron hukumomin leƙen asirin Amurka na sirri. Wanda ita kanta shugaban hukumar leƙen asiri na Amurka da ake ce Tulsi Gabbard ta gaya ma shugaba Trump, kuma duk wa'innan hukumomin sun gaya mai cewa kai ma Iran hari ko yaƙi da ƙasar Iran zai kawo ma Amurka matsalan da fitan wannan matsalan ga Amurka zai zamanto abu mai matuƙar wahala, zai yi wahala. Shugaba Trump ya ƙi ji, ya biye ma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. To menene wa'innan abubuwan guda huɗu da aka gaya ma shugaba Trump? Na farko shine jaridan Wall Street Journal ta ruwaito cewa an gaya ma shugaban Amurka cewa kashe shugaban addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei zai haifar da matsala ga Amurka, saboda shi in ta kashe shi a lokacin, wanda za a kawo zai fi shi tsatsauran ra'ayi. Na farko kenan. Na biyu, za a haifar da shugabanni masu ƙin Amurka ƙwarai da gaske. Na uku, zai buɗe ma 'yan Iran ido akan su so ƙasansu, su so shugabanninsu, ko da suna cikin matsi na tattalin arziki da damuwa za su bijire, saboda jami'an gwamnati a lokacin za su nuna musu kai ƙasar ku ake so a watsa, irin yadda aka watsa Libya, aka watsa Iraq, aka watsa Afghanistan, aka watsa Syria, haka kuke so ƙasanku ta zauna? Hukumomin leƙen asirin Amurka fa suka gaya ma shugaba Trump cewa kada a sake a kashe shugaban addini na ƙasar Iran, zai jawo ma Amurka fitina. Shine na farko. Na biyu, suka gaya ma shugaba Trump cewa kai wa Iran hari ko yaƙi irin wannan zai haifar da ƙasar Iran za ta rufe mashigan Hormuz. Idan ta rufe mashigan Hormuz, zai kawo matsala a kasuwan hada-hada na makamashi na man fetur da iskan gas da sauransu na duniya, zai kawo matsala. Kuma suka gaya ma shugaban Amurka cewa wannan mashigan fa na Hormuz, Iran ta fi kowa sanin yadda mashigan yake, wuri ne mai haɗarin gaske, mai tsaunuka, mai sarƙaƙiya, kuma tana da hatsabiban jiragen ruwa ƙanana na yaƙi wanda wasu ba ma a ganin su. Shugaban hukumomin leƙen asiri na Amurka sun gaya ma shugaba Trump wannan bayanin. Wall Street Journal ta ruwaito wannan cewa rufe mashigan Hormuz bala'i ne ga duniya, ba Amurka kaɗai ba. Wanda mun wayi gari yau, tun daga takin zamani, abubuwa na gona, komai ya yi tsada a Amurka. Shi yasa Trump ɗin ma ya rasa yadda zai yi a yanzu cewa kada a kai ma Iran hari, a ba harkoki na diplomasiya. Wannan ma na biyun ya ƙi ji, ya biye ma Netanyahu. Na uku, jaridar Wall Street Journal ta ruwaito cewa hukumomin leƙen asiri da tsaro na Amurka sun ja kunnen shugaban Amurka cewa kai ma Iran hari zai jawo abun kunya ga shugaba Trump ko ga gwamnati ko ƙasar Amurka. Me abun kunyan? Zai jawo ƙasar Iran za ta mai da martani ma Amurka masu zafi a sansanonin sojan Amurka, sannan kuma za ta bi ƙawayen Amurka, za ta kakkai musu hari, harin da ƙasar Amurka ba za ta iya karewa ko ta hana ba. Wannan hukumomin leƙen asirin Amurka sun gaya ma shugaba Trump wannan maganan, ya ƙi jin wannan magana. Yau a sharhi mai sauƙi da zan muku, me yake faruwa? Sama da sansanonin sojin Amurka ɗai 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 sama da 27 sun tashi a yankin Gabas ta Tsakiya, babu komai. Wanda har Amurka ma a yanzu tana tunanin rufe sansanonin har abada. Wasu za ta maida su Amurka, wasu Turai, wasu Isra'ila.
Matsala gagarumi. Kuma me ya faru? Daga ƙarshe ɗin Iran ɗin ta kai ma ƙawayen Amurkan hari, ta ragargaji kamfanoni da ma'aikatu na Amurka da arzikin Amurka da ke wayannan ƙasashen. Shugaba Trump ya ƙi ji. Na huɗu, manya-manyan jami'an gwamnatin Amurka sun gargaɗi shugaba Trump akan yaƙi zai kawo ɓarnata rayuka na sojojin Amurka, zai kawo ɓarnata dukiyoyi na yaƙi na Amurka da ya kama da jiragen yaƙi na sama, jiragen ruwa, zuwa makaman yaƙi missile-missile da Amurka take da su. Wallahi wannan a Wall Street Journal na gani. Hukumomin leƙen asirin Amurka sun gaya ma shugaba Trump kafin yaƙin nan. Yau me ya faru? Amurka ba ta da makamai masu linzami, sun ƙare. Na biyu, an kashe mata sojoji masu tarin yawa duk da tana ɓoyewa. Na uku, jiragen yaƙi na Amurka sanda aka kai F-15, F-16 na ƙasar Amurka, banda AWACS, banda KC 130, banda jiragen yaƙi da dama, refueling helicopters na Amurka, duk an ɓaɓɓaro su a ƙasar Iran. Sama da jirage guda 31 wanda ba a taɓa gani ba a tarihin duniya, amma Amurka shi sanda ya faru. Duka wa'innan abubuwan guda huɗu da na lissafa, duka hukumomin tsaron Amurka sun gaya ma shugaba Trump, amma wallahi ya ƙi ji, ya tsallake. Yau wa gari ya waya, an kai ga duk abubuwan da suka faɗa zai faru ya faru a idan shugaba Trump, a idan jami'an gwamnatin Amurka, a idan shugabannin sojojin Amurka. Kuma duk daga ƙarshe babu riba, saboda buƙatun Amurkin a ƙasar Iran har yanzu guda ɗaya ba a cimma shi ba. Na farko dai, burin Amurka shine bayan ta kashe shugabannin ƙasar Iran, ya zamanto ba su da wani ƙwaƙƙwaran shugaba, bai yiwu ba. Na biyu, ya zamanto yaƙi ya ɓarke a ƙasar. Shi yasa aka ba ma Kurdawa makamai, aka ba ma wasu ɓata gari na ƙasashen waje kuɗi, suka fito suka tada zanga-zanga da rigima. Amma daga ƙarshe 'yan ƙasar Iran suka haɗa kansu, suka nuna ba su son fitina a ƙasansu, suka fuskanci Amurka kai tsaye, kuma suna nan daram. Na uku, Amurka ta so ta tsatsaga Iran aƙalla ya zama ƙasa biyar. Amurka ba ta samu nasara ba da Isra'ila. To ta yaya Amurka za ta samu nasara a batun tattalin arziki? Tambayan ku nake yi, ma haɗa comment section. Na gode. Za ku ga na canza tsarin content ɗina yanzu, akwai tsare-tsare, canje-canje da muka yi. Na gode.
Fa labarin wata ta'addan musulma da aka kama kwanan nan a Amurka. Wannan labarin na share ne, ka tsaya ka saurara. Mun daɗe dama muna yi wa mutane gargaɗi kuma muna ilmantar da su akan abubuwa da suke wakana, yadda Mossad yanzu suka haukace ta ko'ina, sai sun tabbatar da cewa an ci gaba da laƙabawa musulmai sharruka a duniya a ko'ina suke. Ba za a taɓa wanke musulmai ba da irin wannan zarge-zarge. Wannan baiwa Allah da kuke gani, ko ci baiwar shaɗaniya, ta karɓi addinin musulunci kusan shekara 5 da ya wuce. In ba ku manta ba, kwanaki ma na kawo muku labarin wani bawan Allah wanda ya karɓi addinin musulunci yana tattanzara musulmai akan cewa je su aikata kaza, su je su aikata kaza. Ƙarshe suka sa FBI suka kama shi. To shi ma wannan kusan duk irin labarin ta iri ɗaya ne. Ta je ta karɓi addinin musulunci shekara 5 da ya wuce, sai ta shiga ƙungiyoyi irin na ISIS da Al-Qaida. Kowa da ya san ISIS da Al-Qaida, kowa ya san suwa suka ƙirƙire ta, suwa suke funding ɗinta. Duk wani mai ilimin geopolitics da yake bin labarin Gabas ta Tsakiya, kai ka san ISIS wa suke wa aiki, kuma kai ka san suwaye suke ba su kuɗi. Har yanzu ISIS ba taɓa attacking ɗin Isra'il ba, taɓa attacking ɗin Amurka ba, sai dai Amurka ta tunga ba su umarnin ga inda take so su kai hari, ga inda take so su kai hari. Duk suke fita da zaman rashin lafiya a cikin yankunan Gabas ta Tsakiya. Wannan baiwa Allah da ta karɓa addinin musulunci shine ta join ɗin wannan ƙungiyar. Kasancewar ta haifaffiyar Amurka, sai ta da Amurka da zama, ta ci gaba da zamanta. Ba za a dinga bin wani process cewa ba wannan abar zargi cewa kasancewar ta baturiya. Sai kurin aka kama ta kwana ukun nan da suka wuce tana yunkurin za ta sa bomb a cikin wata kotu da ke New York. Ta je fa za ta shiga fa, Ubangiji ya sa wane ne ya kai rahoton ta ko menene, kun san Ubangiji yana yin shirye-shiryensa ta ko ta wani hanya al'umma ba sa tunani. Shine aka kama ta. Wai da aka kama ta take cewa wai ai ta wai farko ma abin da ma ta fara faɗa ita musulma ce, ba ma kai tsaye ba cewa ita ta'adda ce, a ko hari ta zo kurin. Abin da ta fara faɗa kenan, ta fara shouting Allahu Akbar, ita musulma ce. Abin da ta fara faɗa kenan. Tunda zaka san cewa wayannan mutanen ba za su taɓa tsayawa ba akan ka'idarsu da suke bi ta yadda za su tabbatar da cewa sun ci gaba da ɓata sunan addinin Musulunci. Da haka jama'a, ku dinga mana share, muna kawo muku irin wannan labaran. Dan irin labaran ba sa zuwa ko ina, to kusanci zan ce dai kusan ba su da amfanin kasu in dai ba sa zuwa ko ina. Mossad dai da CIA da ƙungiyar leƙunan asiri na gaba ki duniya sun dage akan cewa sai sun ci gaba da ɓata sunan addini ko a ina ke, musamman ma a Amurka, don su ci gaba da halastar da shan jinin musulmai. A ko ina kake a faɗin duniya, babu jinin wanda ake halasta shan sa wanda ya wuce jinin musulmai. To sai da irin waɗannan abubuwan ana kama mutane a ce gashi nan wannan ya karɓa addinin Musulunci, kun ga daga zaman sa addini, daga zaman sa musulmai har ya fara zuwa zai kai har-hare. Kai kana jin wannan abin, kai ka san cewa wannan haɗi ne. Wannan baiwa Allah babu ta yadda za a yi ta zo ta karɓi addinin Musulunci ta je ta kai yunƙurin za ta kai hari ba tare da already an tsara mata ba. Kuma kowa san ISIS da Al-Qaida ƙungiyar Amurka ce da Mossad, su suke funding ɗin wannan organization ɗin nan. Wannan kaɗan daga cikin irin kuɗi da Mossad suke kashewa don wajen su ci gaba da halastar da shan jinin musulmai a ko ina ke a faɗin duniya. Kuma abin ciwo ma da ya fi haushi, su kansu wannan ƙungiyoyin ta'addancin nan babu ƙasashen da suka fi wulaƙanta suke cin zarafinsu kamar musulmai, amma har ila yau wannan zargin akan musulmi zai ƙare. To wannan an kama ta da yunƙurin dasa bam a New York State Capitol. A nan aka kama ta tana yunƙuri, kuma da aka kama ta ta fara kiran sunan Ubangiji, tana cewa ita musulma ce. Abin da ta fara, abin da take so kenan, saƙon da take so ta isar kenan. Wannan abin zai ci gaba da sa mutane tsoro, su dinga nesanta kansu da musulmai. Wanda ku in ba kwa tafiya da ba kwa zuwa ƙasashen Turai, ba za ku taɓa sanin irin yadda ake stereotyping ɗin mutane. Kai ba ma kai a iyaka ma cikin ƙasar ka Najeriya, za ka san yadda ƴan uwanka ƴan kudu suke nuna maka yadda ake blaming ɗinmu da Boko Haram da su wani waye. Duk mun san gaskiyar cewa ba ƴan cikin mu ba ne ba, ba 'yan cikin mu ba ne ba suke aikata wannan abu. Wa'insu bare ne daban ake biyan su kuɗi su suke aikata wannan ta'asar. Na haka mu ci gaba da addu'a, ko da yake mu ma ci gaba da addu'ar Ubangiji ta ma ya ɗau albashin zai ci gaba da kare addinin sa, kuma za su yi shirin nasu, duk shirin da za su yi Ubangiji shine sarkin shiri. Shiga Telegram channel ɗina ku joining, zan samu ku bidiyon ta lokacin da aka kama ta da abubuwan da take cewa. Zan samu ku bidiyon nan, ba na son samu ku shi a nan saboda copyright issue. Habibu Husaini ko Habib Kan Satinan shine sunana. Ko ka shiga bio ɗina na Telegram, ko ka shiga bio ɗina na Instagram ko TikTok, za ga link, ka danna ka shiga.
Yanayi mai ban mamaki, ƙasar Rasha ta fito da wani tayi mai ɗaukar hankali a daidai lokacin da yaƙe-yaƙen Gabas Tsakiya ke ƙara ƙamari daga Iran zuwa Lebanon har zuwa Yemen. A wata babbar sanarwa, gwamnatin Putin ta bayyana aniyarta na shiga tsakani don kawo ƙarshen abin da ta kira a matsayin farmakin da ake kai wa Iran. Sannan a cewarta za ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya gaba ɗaya idan har gwamnatin Moscow ta samu takardar neman hakan a hukumance. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha, wato Alexander Alimov, ya shaida wa kafar yada labarai ta Izvestia ta Rasha cewa gwamnatin Moscow a shirye take ta tallafa wajen ƙoƙarin sasantawa da nufin tsayar da rikicin da ya shafi Iran, wanda wannan ya zo a daidai lokacin da take ƙara matsa ƙaimi domin samun kyakkyawan kwanciyar hankali a yankin ta hanyar amfani da sabon tsarinta na wanzar da tsaro a zirin Persian Gulf. Wannan yunkuri na diplomasiya daga Kremlin na zuwa ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ci gaba da kawo tsaiko ga ƙoƙarin farfaɗo da tattaunawa tsakanin Washington da Tehran, inda Moscow ke gargaɗin cewa halin da ake ciki a Lebanon zai iya zama wani babban ƙalubale ga sake farfado da harkokin diplomasiyyar yankin. Alimov ya kuma yi nuni da abin da ya kira a matsayin wani babban rauni a duk wata yarjejeniya da za a kulla. Yana mai cewa Isra'ila za ta iya shiga tattaunawar ne kawai a fakaice ta hanyar Amurka, wanda hakan zai kawo matuƙar ƙalubale a tattaunawar da ta shafi Iran, Washington da ma yankin baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, wannan tayi na Rasha zai iya ba wa Moscow wata babbar dama a fagen diplomasiya kan rikicin Gabas Tsakiya, inda manyan ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji ke fafutukar ganin sun ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasashen. Ha kuma zai iya mayar da Kremlin a matsayin 'yar tsakiya tsakanin ƙasashen da ke gagarumar adawa da juna irin su Tehran, Washington da sauran ƙasashen yankin. Sai dai wannan shawara ta Rasha ta zo a gaɓar da ta dace, duba da cewa duk wani rura wutar rikicin ka iya zama barazana ga hanyoyin diplomasiya da a yanzu ba su gama yin karko ba, tare da ƙara dagula al'amuran yankin zirin Farisa da ma Gabas Tsakiya da tuni suke cikin rauni. Sai dai idan muka koma Isra'ila, za mu ga cewa Wata guguwar siyasa ce mai tsanani ke daɗa tasowa a cikin ƙasar. Kuma a wannan karon fushin ba wai daga Tehran ko Gaza yake fitowa ba, daga al'ummar Isra'ila da kansu yake fitowa. A yan saura watanni 2 kacal a sake zaɓe a cikin ƙasar, sai dai tuni titunan Tel Aviv sun fara cika makil da masu zanga-zangar neman sauyi. Ɗaruruwan mutane ne suke fitowa kan tituna kusan kwana 3 kenan a jere. A shekaran jiya 22 ga watan August, mutane masu tarin yawa sun yi gangami akan titunan Isra'ila domin nuna kyama ga gwamnatin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sannan wani mai zanga-zangar ya ɗauki hankulan mutane sosai a daren, inda ya sanya kayan da suka kama da Netanyahu, yana tsaye a bayan wata taga mai kama da kafar kurkuku a ƙarƙashin wani allo da aka rubuta hoton nasara. Wanda masu sauraro, abin da za mu fahimta a nan shine bayan shafe watanni ana yaƙi tun daga Gaza har zuwa iyakokin Iran, wannan shine hotunan nasarar da 'yan ƙasarsa suka zaɓa su nuna. Sun zaɓi su nuna firaministan nasu a cikin keji, sannan mutanen da ke cikin wannan dandazo suna bayyana wa duniya ƙarara abin da wannan shigar take nufi a fakaice. A cikin su har da wata mai zanga-zanga mai suna Ruth Habstein, wanda kalamanta suka taɓa ainihin abin da ƙudurin Netanyahu ya kunsa, cewa alkawarin da ya yi na kawo ƙarshen yaƙin da kuma kakkaɓe Hamas bai magance shi ba har yanzu. Kuma hanya ɗaya da za a bi domin ci gaba shine sake gina Gaza da kuma maido da yarda tsakanin juna. Ku ɗan saurari wannan. Ina da babbar matsala game da matsayin Netanyahu akan batun Gaza. A ganina babu wata hanya ta warware wannan matsala face mu ci gaba kuma mu ba da dama domin sake gina Gaza da maido da amincewar juna. Sannan ina ganin hannun ƙasashen duniya na da matuƙar muhimmanci akan wannan batun. Sannan Netanyahu ya yi mana alkawarin cewa zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, ya gama da Hamas, sai dai a yanzu mun fahimci cewa wannan ba ita bace mafita. Sannan ba za ta taɓa iya warware wannan rikicin ba. A nan muke rayuwa daga mu har su, dole ne mu nemo hanyar da za mu rayu da juna. Kuma wannan shine babban burinmu a watanni da kuma shekaru masu zuwa. Ba zai zama abu mai sauƙi ba, amma tabbas za a warware matsalar ba ta hanyar shafe Gaza daga doron ƙasa ba. Wanda masu sauraro, a yanzu haka matsin lamba na daɗa yi wa Netanyahu yawa a ɓangaren da ya fi masa zafi, wato ɓangaren ƙuri'ar zaɓe. Binciken ra'ayin jama'a da aka gudanar kwanan nan ya nuna cewa a yanzu jama'a suna komawa goyon bayan jam'iyyun adawa da ke ƙalubalantar jam'iyyar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Tsohon Firaministan ƙasar Naftali Bennett, wanda ya fito a matsayin babban mai ƙalubalantar Netanyahu, ya zama shine a gaba fiye da Netanyahu a yanzu. Sannan kuma akwai wani tsohon babban hafsin sojan ƙasar wanda shi ma a yanzu yana samun gagarumin goyon baya tare da ra'ayin jama'a sosai. Wanda saƙon da wannan alkaluma ke nunawa a yanzu a bayyane suke kara cewa ba lallai Netanyahu ya sake komawa kan kujerarsa ba. Wanda wannan zaɓe na Isra'ila za a gudanar da shi ne a 27 ga watan Oktoba, inda za a gwabza tsakanin Netanyahu da abokan hamayyarsa da kuma 'yan majalisu da ma sauran masu mukamai a ƙasar. Sai dai a wajen Netanyahu ƙalubalen ya fi magana faɗuwar zaɓe. A yanzu yana riƙe mulkin ƙasar ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsin lambar zanga-zanga akan tituna da kuma ƙarin zazzafar gaba a tsakanin 'yan jam'iyyar ƙasar. Sannan matsin lambar da ke kansa bai tsaya akan iyakokin Isra'ila kaɗai ba. A yanzu haka hukumomin shari'a guda biyu daban-daban na neman Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ruwa a jallo. Sannan na baya-bayan nan ya fito ne daga cikin wata ƙungiyar tsaro ta NATO da kanta, inda ƙasar Turkiyya ta ba da sammacin kamo shugaban Isra'ilan a matakin ƙasa da ƙasa da kotun ƙasar. Wanda wannan ya zo ne sakamakon harin da aka yi wa jiragen ruwa na Global Sumud Flotilla. Wato wannan tawagar ta masu taimako da suka shiga jiragen ruwa suka tafi Gaza domin kai agaji. Babbar kotun hukunta laifuka ta 11 da ke Istanbul ce ta ba da umarnin kamo shi a matsayin wani ɓangare na gagarumin binciken manyan laifuka. Kuma tuhume-tuhumen da ake masa ba wai ƙanana ba ne, sun haɗa da kisan kiyashi, laifukan cin zarafin bil'adama, azabtarwa, gagarumin fashi, lalata dukiya, yin awon gaba da jiragen ruwa da kuma tauye wa fararen hula 'yancinsu ba bisa ka'ida ba. Wanda idan kun fahimta masu sauraro, Netanyahu na cikin tsaka mai wuya a halin yanzu. Kuma mu fatanmu shine ya fara girbar abin da ya shuka tun a duniya kafin ya ƙarasa wurin da babu makawa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kun san meye dalilin da yasa aka ba Sheikh Yahaya Jingir 600 million a bainan jama'a aka mishi bidiyo?
Sannan ya tabbatar da bakinsa cewa wane ya bashi 300 million, wane ya bashi kaza, wane ya bashi kaza. Ana yi masa bidiyo yana faɗi da bakinsa. Kun san meye dalilin da yasa aka yi haka? To idan ɗan siyasa yana so ya gama da career nka, yana so ya ajiye ka a record cewa ya maka abu, ba yanda za a yi ka fita daga wannan tafiyan, to zai baka kuɗi a bainan jama'a saboda ya gama da career nka, wato ya zubda maka mutuncinka a doron ƙasa har abada. Abin da ya sa wannan gwamnatin suka yi wa Sheikh Jingir, suka yi bidiyo, suka ɗauki kyamara suka masa bidiyo, suka tabbatar cewa wannan gwamnan ya bashi kaza, wannan gwamnan ya bashi kaza, ba don komai ba ne saboda shi ne malami na farko da ya fito a bainan jama'a, a mambarinsa, a ko'ina ya tallata wannan gwamnatin, ya samu gurbi a tafiyan Bola Ahmed Tinubu. Babu malamin da ya tallata Tinubu Muslim Muslim ticket kamar Sheikh Yahaya Jingir. To an saka masa ko an biya sa kuɗin aikinsa ne a bainan jama'a, duniya ta ga cewa abin da kake yi ɗin nan fa mun biya ka, mun ba kuɗi. Duniya ta san cewa an ba sa kuɗi. Wato gwamnatin nan ta ƙara zubda wa Yahaya Jingir mutuncinsa, amma bai sani ba, ƙila bai sani ba, amma mutuncinsa ya zuba by 90% a idon jama'a. Za a baka kuɗi, amma sai an fito a bainan jama'a a ce an baka kaza, an baka kaza, ana maka bidiyo. Wallahi duk wanda zai baka kuɗi ya ɗauki kyamara ya maka bidiyo, wannan yana cewa ya baka kaza, ya baka kaza, to ka tabbatar cewa ya zubda maka mutunci ne, mutunci ka kuma ba zai taɓa dawowa ba. So abin da gwamnatin nan ta yi shine sun san cewa yana tallata, suna tun daga 2023 ya tallata wannan gwamnatin. Bayan ya tallata wannan gwamnatin, ya nemi ma akwai wani ministan da yake so a ba da, ba a ba da ba. Saboda me yasa ba su bashi minista ba a 2023? Saboda me? Abin da yake nema sun bashi, sun bashi kuɗi. Gashi kuma a 2027 abin da yake nema kuɗi, kuma sun bashi kuɗi a bainan jama'a. So ba wani abin da zai nema a gwamnatin nan. Duk lokacin da ɗan siyasa ya ɗauki kuɗi ya baka, to ba wani abin da za ka ƙara nema a gunshi, babu wannan abin da za ka ƙara nema a gunshi. Mutuncinka da darajarka ya zuba a gare shi. In dai ya ɗauki kuɗi ya baka, to ba za ka nemi wani abu a gunshi ba, ba zai saurare ka ba, ya riga da ya sallame ka. Wannan gwamnatin suna so su yi maintaining magoya bayan Yahaya Jingir ne, magoya bayan su zaɓi wannan gwamnatin a 2027. Amma ina gaya muku, babu wani abun da Yahaya Jingir zai ƙara nema a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kuma a yi masa. An riga da an sallame sa a bainan jama'a, an zubda mishi mutuncinsa. So wannan gwamnatin sun riga da sun san cewa mutanen arewacin Najeriya suna jin haushin Yahaya Jingir. In fact, kai wanda suke jam'iyyansa ma akwai wanda suke jin haushinsa, musamman akwai wasu abubuwan da ya faɗi wanda zai ja musu cima baya ne, zai ja musu zagi, zai ja musu faɗuwan zaɓe a 2027. Misali, da ya je Kebbi State a jirgi ya dawo ya ce ƙarya ne da ake cewa babu tsaro, babu tsaro, akwai tsaro a Najeriya. Duk wanda yake cewa ba tsaro, ƙarya yake yi. Kun ga wannan izgilanci ne wa gwamnatin nan. Duk wanda yake son gwamnatin ma ya san cewa maganar da ya faɗi ba gaskiya ba ne. Ya san cewa a Kebbi State inda ya je, inda ya je da mota ne, ba zai faɗi wannan maganan ba. A jirgi ya je ya ƙaryata. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, lokacin da Amerika suka yi amfani da cruise missile, suka harbo missile daga inda suke sansanin sojansu, suka harbo shi zuwa Northwest, wato Sokoto State, ya ce ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne, ana so a ɓata gwamnatin Tinubu ne, gaskiya ne ba gaskiya ne, ya ƙaryata wannan magana. To shi wannan maganan ma kaɗai ya jawo baƙin jini wa Yahaya Jingir, ya jawo baƙin jini wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, because duk abin da Yahaya Jingir ya yi za a dangana shi da Tinubu ne. To kun ga yana jawo masa baƙin jini. Abin da yasa suke tare da shi kawai suna maintaining ɗin magoya bayansa ne zuwa 2027. Amma an sallami Yahaya Jingir a tafiyan nan, an sallame shi. Ba wani abun da za su so su sa shi ko a campaign team tallata Tinubu, ba za su sa shi ba. Ko mukami idan ya nema, ya ce yana nema a ba wani, a yanzu za su mishi, amma ana cin zaɓe ba za su mishi ba, saboda sun sallame shi a bainar jama'a. Yana wani magana za su ɗauko wannan bidiyon a ringa sake ta a social media. Kaga darajarsa da mutuncin shi a matsayin shi na babban malami, mutuncin shi ya zuba, darajarsa. Duk wanda ya fahimci rayuwa ya san cewa Yahaya Jingir ya zub da mutuncin shi, kuma gwamnatin nan sun zub da mutuncin shi.
Sun mishi bidiyo, sun bashi kaza. Malami, a ce malami da yake da daraja irin Yahaya Jingir, a ce an mishi bidiyo, duk duniya ta gane cewa ga abin da aka yi maka. Allah ya kyauta.
Na Ailawan. Ina magana ne a matsayin ɗa wanda mahaifiyarsa ta rasa ranta a dalilin ciwon ƙoda. Ina magana ne a matsayin ɗa wanda kawunansa suka rasa rayukansu a dalilin ciwon ƙoda. Ina magana ne a matsayin ɗa wanda 'yan garinsa da 'yan jiharsa suke ta rasa rayukansu a dalilin ciwon ƙoda, yayin da gwamnan jihar mu yana da daman da zai magance mana wannan matsala. Dan Allah jama'a, ku yaɗa bidiyon nan sosai da sosai, ina so ya je inda ya kamata. Shekaran mu 2 yau muna kira a gare shi akan ya gina mana wannan dialysis center. A cikin hakan ne ya je ɗauki naira miliyan 300 yake ba wani mutum guda ɗaya, wanda naira miliyan 300 nan sai ta gina mana dialysis center guda ɗaya mai kyau, ta ɗauki staff, ta biya duk abin da ya kamata. Amma yayi kaman ba da shi muke ba, saboda bai kama ɗansa ba, bai kama ƴarsa ba, bai kama babansa ko mahaifiyarsa ba. Wannan abin ya tuna.
To ba ga irin ta ba, mutanen da basu damu da talakawansu ba, basu damu da masifar da take damun talakawansu ba, amma sun je suna daɗaɗawa wa'yansu, suna daɗaɗa mu, suna ɗaukan makudan kuɗi suke suna basu. Wallahi ka ba mu mamaki, kuma ka ba mu kunya, ka ba mu kunya wallahi. Mai Mala Buni, shugaba gwamnan Yobe, na rantse da Allah ka ba mu kunya. Yanzu fi sabilillahi kuna kan mulki a jihar ku, a jihar ku talakawanku kullun suna kuka akan matsalar cuta. Ba buƙata suke ba fa, ba buƙata suke ku ɗauki nauyin cutar ba, ba buƙata suke ku ɗauki kuɗi ku basu ba, ba buƙata suke ku ɗauki ku dinga bi gida gida kuna raba musu kuɗaɗe ba, ba buƙatar su ku dinga zuwa kuna ɗaukan shinkafa ko abinci ku basu ba. A buƙatar su a zo a gina musu asibitin cutar ƙoda. Asibitin cutar ƙoda, suna da kuɗin ko ba su da kuɗin, su da yau abin alfahari ne yau a gina musu asibitin cutar ƙoda. Domin mi? Domin su samu sauƙi akan matsalar da take samun su a garin su. Amma cikin ikon Allah ka je ka ɗauki sama da naira miliyan 300 ka je ka ba Lakurawa, ka je ka ba Lakurawa, kuma babu abin da za ta tsinana maka a daidai lokacin da talakawanka suke mutuwa, a daidai lokacin da talakawanka suke mutuwa, a daidai lokacin da talakawan da suka dangwale ƙuri'arsu suka ce kai kake buƙata ka tsaya musu takara. Wallahi Mai Bala ka ba mu kunya, wallahi Mai Bala ka ba mu kunya. Wannan shine to matsalan shugabanninmu kenan, amma mu talakawa ba ma ganewa. Kuma idan aka zo zaɓe mu ce wasu za mu dangwalawa. Yanzu gashi nan, gashi nan, ba fa 'yan Jos bane. Da ma wannan kuɗin da ka tashi ka ɗauka ka bayar, da ma a ce 'yan jihar ka ba wasu, wata ƙungiya ka ɗauka a jihar ka ba, a ce 'yan jihar ka ne za su ƙaru da kuɗin. Amma mi ka je ka ɗauki kuɗi ka ƙara wa masu kuɗi kuɗi a daidai lokacin da mutanen Gashuwa sun rasa ina za su sa kansu. Cutar ƙoda tana mugun kashe su, kuma kana ɗaya daga cikin wanda ka haddasa musu wannan cutar. Kai gwamnan Yobe, kana ɗaya daga cikin wanda ka haddasa musu wannan cutar har ta yi tsamari a jikinsu, ya zama kowa yana da ita. Alhakinku ne da kai da mukarrabanka na Gashuwa, musamman Lawan Ahmed, musamman Lawan Ahmed, alhakinku ne ku gina borehole, ku gina gidan ruwa, ku gina gidan ruwa, ku kawo kayan aikin da zai dinga tace ruwa. Mutanen Yobe suna son ruwa mai kyau, suna son ruwa tatacce, ruwan da ba zai sa musu illa ya sa musu guba ba. Amma kuka ja baki kuka yi shiru. Haka kuke bar mutanen nan, su da kansu ke nema kansu mafita, su da kansu ke nema kansu mafita. Duk duniya kowa ya san da cewa cutar koda ruwa ne yake jawo ta, matsalar ruwa ne duk duniya. Kuma yau duk wanda ka samu zai gaya maka cewa cutar abin da yake damu, abu mafi ƙarfi a duniyar nan za a ce maka matsalar ruwa ne. Kuma kai kanka ka san da cewa 'yan Gashuwa suna buƙatar ruwa, amma yau kun ware kuɗin ruwa, su Lawan Ahmad da shi da makarrabansa sun cinye. Kun zo kun ware, an ware kuɗin asibiti, su Lawan Ahmed da su da makarrabansa sun bi kuɗin sun cinye, da masu mulkarku na Gashuwa sun bi sun cinye. Kuma duk zaɓe, duk tinuwa idan kuka zo sai ku zaɓe su. Asiri suka yi muku ne? Ba za ku iya fitowa ku yi magana ba? Ba za ku ceto danginku da 'yan uwanku akan bakin ku ba? To na rantse da girman Allah, yanzu muka fara magana akan Gashuwa. Wallahi yanzu muka fara magana akan Gashuwa, sai mun tabbatar abin da yake faruwa. Wannan karan zaɓe ne, ƙuri'ar ka ce katinka. Muna buƙata 'yan Gashuwa, wa'annan da suka zo suka ƙirƙira muku wannan cutar, don wallahi ba Allah ne ya kawo muku ba da sa hannun wa'annan. Tunda an ba su kuɗi, an ba su kuɗin burtsatsen ruwa, an ba su kuɗin gidan ruwa, sun bi sun cinye, aka ba su kuɗin asibiti, suka bi suka cinye. Wannan karan duk wanda ya zo muku kamfen, ku tabbatar da shi cewa kun fitar da shi a cikin Gashuwa, kun fitar da shi a cikin Gashuwa, kai har gwamnan Yoben. Amma da yake azzalumai ne, sun ja baki sun yi shiru, sun iya su hau kujera su je su dinga cewa sun ba da miliyan 300, miliyan 300, a daidai lokacin da 'yan garinka suna mutuwa tsakanin Guri da Gashuwa, suna mutuwa tsakanin Yobe da Gashuwa, kullum suna mutuwa tsakanin Maiduguri da Gashuwa, Kano da Gashuwa, kowa haka. To muna kira ga 'yan Gashuwa, ku fito ku yi gwagwarmaya, ku fito ku yi gwagwarmaya. Idan ba za ku tsira da komai ba, ku tsira da asibiti da kuma gidan ruwa. Wannan gargaɗi ne da gani. Kuma wallahi tun da kuka rufe min akawun ɗina, Tunda kuka rufe min account ɗina, kullun sai na yi bidiyo 5 akan wannan bakin azzalumin Lawan Ahmed da kuma wa'annan mukarraban nashi.
Atiku Abubakar ya musanta maganan ɗan jarida mai bashi shawara da ya yi akan cewa idan an cire tallafi za a dawo da shi. Ya ce ya faɗi wannan maganan ne ba bisa umarni na ba. Ya ce 'yan Najeriya da yawa suna ta kira kiraye, suna ta kira na ajiya. Suka ce mai bani shawara ya saɓa magana, ya yi magana ya contradicting ɗin magana na da na faɗin cewa zan dawo da tallafi. Ya ce ya kamata ku sani na faɗi da babban muryan cewa maganan da ya yi ba ni ne na faɗi ba, kuma ya saɓanta maganan da na faɗi. Ya ce ya kamata mutane su sani cewa cire tallafi shine ya jefa 'yan Najeriya cikin baƙin talauci sosai. Ya ce in dai aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, zai dawo da tallafi. Ya ce aikin gwamnati shine ta tabbatar cewa talaka yana cikin walwala da jin daɗi. Atiku Abubakar ya ci gaba da cewa Najeriya tana da arzikin da za ta biya wannan tallafin. Ya ce aikin gwamnati shine ta tabbatar cewa da walwalan duk wani talaka a Najeriya. Sannan ya ce na biyu shine zai yi ƙoƙari ya ga cewa a lokacinsa idan ya ci shugabancin ƙasa zai kawo tsaro a ƙasa. Ya ce wannan su ne abu mafi muhimmanci, ya tabbatar cewa talaka yana walwala, sannan kuma ga tsaro, talaka yana cikin tsaro ba tare da tashin hankali ba. Wato na jinjina wa Atiku Abubakar. Atiku Abubakar cikakken ɗan siyasa ne. Despite cewa mai ɗan jarida mai bashi shawara ya yi katobara, amma bai zage shi ba, bai ci mutuncin shi ba, ya nuna shi ɗan siyasa ne. Ya ce ya yi magana, amma maganan da ya yi ba da yawunsa ba, ya saba maganan da ya faɗi. Don haka ya ce shi yana nan akan maganarsa cewa zai tabbatar da cewa ya dawo da tallafi, zai dawo da tallafin nan ba da kawai. Wannan yana ɗaya daga cikin policy nashi, tsare-tsarensa na ƙoƙarin cewa talaka ya ji daɗi, ya more rayuwa. Ya ce Najeriya tana da arzikin da za ta biya tallafi. Ya ce aikin, one of the paramount aiki na gwamnati shine a tabbatar talaka yana cikin walwala da jin daɗi, kuma ya tabbatar cewa akwai tsaro. Wannan shine maganan gaskiya. Ba mu da ɗan siyasa a Najeriya, ina tabbatar muku cewa ba mu da ɗan siyasa a Najeriya a yanzu wanda yake da manufa mai kyau, wanda yake da manufan da talaka zai ji daɗi, wanda yake da manufan da zai kawo tsaro a Najeriya kamar Atiku Abubakar. In aka zaɓi Atiku Abubakar, 'yan Najeriya za su yi alfaharin cewa ba su taɓa samun shugaban ƙasa da ya aiki kamar shi ba, saboda yana da manufa. Babu wanda yake da tsare-tsare mai kyau, yake fitowa yake maganan tsare-tsaren shi mai kyau, wanda ya shirya cewa in ya ci mulkin ƙasar nan ga abubuwan da zai kawo, abu masu kyau, tsari mai kyau kamar Atiku Abubakar, babu shi. Wannan shine maganan gaskiya. Muna gaya muku cewa Atiku Abubakar shi yake da tsari mai kyau, shi yake so ya yi shugabanci mai kyau, shi yake so ya kawo sauye-sauye mai kyau, shi yake da abubuwan da ya shirya zai yi wa ƙasar nan mai kyau. Babu wani shugaba da yake da shi. Understand? Na fi yadda da ƙaryan Atiku Abubakar da gaskiyan Bola Ahmed Tinubu, saboda duk na sha gaya muku wani abu: duk mutumin da ya yaudara a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kabilan ku sun yaudara, yaƙan ku ake yi. Saboda yaudara ba ƙaramin laifi ba ne, cin amana ba ƙaramin laifi ba. Mutumin da ya yaudara, ya yaudari mutanen ku, ya yaudari yankin ku, kuma kuna da tunanin zaɓen shi? Duk mutumin da yake da tunanin zaɓen wannan gwamnati, da jaki gara jaki da shi. Wannan shine maganan gaskiya. Allah sa mu dace.
Ba Atiku ba, babu wani ɗan siyasa a Najeriya da zai iya dawo da tallafin man fetur duka cikin wayannan 'yan takarar gabaki ɗaya wayanda aka tsaya a halin yanzu. Dalilai na kuma su ne kamar haka. Kamin mu yi magana Atiku ma, zan ƙara yin magana kuma akan wayanda suke cewa ai dawo da tallafin man fetur mai da Najeriya baya ne. Amma mu fara da magana Atiku. Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a Najeriya a zaɓen da za a yi na 2027, ya ce zai dawo da fuel subsidy, wato zai dawo da tallafin man fetur wanda gwamnatin wato Asiwaju Bola Tinubu ta cire tun ranar farko da kama aiki. To mu waiwaya baya kaɗan. A lokacin da aka fara wato tallafin man fetur a Najeriya a 1977 a mulkin tsohon shugaba General wato Olusegun Obasanjo. Bayan Obasanjo ya dawo second tenure, lokacin yana shugaban ƙasa, Atiku Abubakar yana mataimakin shugaban ƙasa. Atiku Abubakar ya jagoranci wani kwamiti na bitar tattalin arzikin Najeriya, wanda da ƙarshe kwamitin nan ya kai ƙarshen cewa babu wata mafita face a zare tallafin man fetur a wannan lokaci. Kuma Atiku Abubakar shine ya jagoranci batun cire tallafin man fetur a lokacin Obasanjo, wanda a wannan lokacin ne ƙungiyar ƙwadago ta yi bore da sauran ƙungiyoyi na cewa ba su yarda ba, lokacin jagorancin Adams Oshiomhole, wanda daga ƙarshe dai ba a cire tallafin man fetur ɗin ba. Wato ƙudurin Atiku Abubakar bai cika ba a wancan lokaci na cire tallafin man fetur, sai dai aka cire wato tallafi ɗan kaɗan na famfo, wanda aka ƙara ma kuɗin man fetur tsada, wanda duk dai an yi abubuwa marasa daɗi. To kenan cire tallafin man fetur ma ajandar gwamnatin su Atiku Abubakar ce tun ta farko, wato gwamnatin su da shida Olusegun Obasanjo. To yanzu kuma wannan gwamnati ta cire tallafin fetur, yau yana cewa zai dawo da tallafin man fetur. Sai kuma batun 'yan jam'iyyar APC da wasu jam'iyyu da suke ganin cewa, ko kuma wasu masana da suke ganin masana tattalin arziki ne, wai idan an dawo da tallafin man fetur a Najeriya an mai da Najeriya baya. To ina so in tabbata muku da cewa tun lokacin da ake ƙara kuɗin man fetur a Najeriya, Najeriya bata ƙara zuwa gaba ba da minti guda. Kullum Najeriya baya take komawa. Shin tsaro ne ya inganta bayan cire tallafin man fetur? Ilimin da ake bayarwa da sauƙi da, wanda yanzu ma talaka ya kasa ya samu ilimi, sai dai ya samu ilimi a bashi ta hanyar tsarin gwamnati na NELFUND, a baka ilimi a bashi, saboda tsadar shi ba za ka iya samun makanka da ilimi ba? Ko kuwa dai tsadar rayuwa da lalacewa hanyoyi, ko kuwa karyewa tattalin arziki da masu jarin, wanda da yana da jarin miliyan 10 yau ya dawo kila bai da jarin miliyan 1, wanda da albashin shi zai iya ci da gidan shi, amma yanzu albashin shi ba zai iya bashi kuɗin mashin da kuɗin wanki da sabulu na zuwa wurin aiki ba. Wannan shine ci gaban da shi wato fuel subsidy removal ya kawo a Najeriya? Ansa ita ce